Daban-daban. Hanya ta farko da yake aiki, yana aiki ne akan mallaka. Idan kana so ka mallaki budurwarka ko kana so ka mallaki wani mutum ko mai gidanka, to kana amfani da wannan sirrin. Gashi kun gan shi, kun gan shi, wannan ma mun jarraba shi ne mun gani kuma wallahi yayi, yayi. Mun jarraba shi ne mun gani wallahi yayi. To, yanda ake yin wannan sirrin shine za ka samu allo mai kyau, ka samu tawada mai kyau, tawada kowace kala ce ka samu mai kyau za ta yi. Idan ka samu tawada mai kyau da allonka, ka samu alƙalami, alƙalami ko wane iri ne shi ma zai yi. Sai ka rubuta wannan Bismillah, ka rubuta ta ƙafa bakwai. Idan ka rubuta ta ƙafa bakwai, idan inda ka an buɗe mimun ɗin nan, to haka kai ma za ka buɗe shi, ka sa sunan wanda kake so ka mallaka a ciki. Idan ka rubuta shi ƙafa bakwai, sai ka zo ka samu ruwa masu kyau, ruwan Zamzam ko ka samu ruwan rijiya masu kyau. Ka wanke wannan rubutun ka ajiye shi a gefe. Sai ka samu tasbaha, carbi, ka yi wuridin Bismillah ƙafa 101. A duk inda ka karanta Bismillah 33, sai ka tsaya ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka sau uku. Idan ka gama, sai ka ɗauko ruwan rubutun da ka rubuta Bismillah ƙafa bakwai, sai ka ajiye su a gabanka. Idan ka ajiye su a gabanka, ka ƙara jan Bismillah ƙafa 51, sai ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka sau uku kuma. Sai ka tofa a cikin ruwan. Ka ce Allah ka mallaka mun zuciyar wane ko zuciyar wance.